Da zafi zafinta, ai takarar majalisa mai suna Hajiya Jamila ta fito ta ce malamai ba sun gaya mata cewa fa babu wata matsala dangane da wakilcin da take ƙoƙarin ɗana kujerar, wato majalisar wakilai Mani da kuma Bindawa a jihar Katsina, duk da kasancewar ta ita ya mace ce ba kuma namiji ba. Bari ku ji.
In manyan malaman da kake tunani mun tunkare su, Malam Pantami, sun tabbatar mamu da cewa wakilci halas ne mace ta neme shi, saboda ba shugabanci ba ne, ba executive power bace ba. Ko zamanin Manzo sallallahu alaihi wasallam sun tabbatar mu majalisin shi akwai irin su Ummu Salma. Ko yaƙi za a tafi, ana tafiya da mata zamanin manzon sallallahu alaihi wasallam, wanda da shi muke koyi. Ana da manyan malaman su Malam Yakubu Musa da ke jihar Katsina, su Malama Murjanatu Buwa, wanda su ne manyan malaman sunna a jihar Katsina, Malam Sani Rijiyar Lemu, wanda ma ba ga jihar Katsina yake ba, yana Kano.
Kun ga dai kalaman ta karar na bayani ne akan cewa fa babu abin da zai hana ta tsayawa takarar majalisar wakilai a jihar Katsina domin ta wakilci Mani da Bindawa, ba don komai ba saboda babu inda aka haramta cewar mace ta yi wakilci. Executive power ce dai ba a yadda mace ta yi ba, wato shine kamar shugabanci na dindindin kenan ake so a yi magana. To a ƙarshe dai, manyan malaman mu, ku ƙara warware wa mutane kai domin su fahimci inda aka dosa. Sannan a ƙarshe kuma jama'a, wani fata kuke yi wa Hajiya Jamila, wato wacce za ta wakilci Mani da Bindawa jihar Katsina?